Shi yasa wurare da yawa idan Allah ya zo siffanta tsakanin wadda ya yi imani da wadda bai yi imani ba, ko dai ya siffanta shi da matacce da rayayye. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir, Allah ce ba za su daidaita ba makaho da mai gani. Wannan makaho ne, ka duba yadda yake tafiya, yadda yake lalumen hanya, wannan idonsa biyu. Allah ce to misalin wadda ya yi imani da Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, ya gane saƙon da Alƙur'ani ke da shi, da wadda bai yi imani ba, bai fahimta ba, Allah ya ce kamar makaho ne da mai gani. Allah ce kuma ba za su taɓa daidaita ba. Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce kuma da dufai da haske ba za su daidaita ba. Da duhu da haske, yanzu ana ɗauke wuta komai sai ya tsaya. Inda za a kashe wuta a ce a duhu za mu yi muhadaran, ba za ta yiwu ba. Ko yaro ne ɗan shekara 2 ya san bambancin haske da duhu. Allah ce to Alƙur'ani da musulunci da imani haske ne. Allah ce duk abin da ba musulunci ba, Allah ce duhu. Wala zillu wala harur, Allah ce kuma ba za su daidaita ba inuwa da rana. Wannan inuwa ne, imani inuwa ne, musulunci inuwa ne, Alƙur'ani da sunna inuwa ne, addini inuwa ne. Duk abin da ba addini ba kafirci ne, sabon Allah ne, bid'a ne, shirka ne, rana ne. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, Allah ya ce da matattu da rayayyu ba da su taɓa zama daidai ba. Wannan zai iya faruwa ne ga wadda ya yi imani da Allah ya kuma gaskata Alƙur'ani. Sai Allah ya ce innama adatu hasri, innama ya tazakkaru ulul albab. Allah ce iyakar waɗanda suke wa'azuwa su ne masu hankali daga cikin mutane. Shi Alƙur'ani ba kowa ne yake wa'azuwa da shi ba. Allah ya ce mai hankali shi ne zai wa'astu da abin da ke cikin wannan gaskiya da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulul albab. A wani gu Allah sai ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ce kaga wannan littafi ne gagarabadau, littafi ne mai albarka da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin alqur'ani. Tadabburin alqur'ani shine nazarin alqur'ani. A karanta alqur'ani, ka ji maganar da take cikin alqur'ani, ka yi nazarin saƙon da Allah yake so ya isar maka a cikin alqur'ani. Wannan shine manufar saukar da alqur'ani. Idan ka haddace alkur'ani, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Ka iya karanta alkur'ani da kyau, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Amma manufar saukar da alkur'ani shine ka gane saƙon da yake cikin alkur'ani. Sai Allah ya ce wal yatazakkara ulul albab. Allah ya ce don masu hankali su wa'asta. Inda zaka bi alkur'ani duka, Allah yakan ce iya masu amfanin alkur'ani. Allah ce masu hankali ne kawai. A wani kusa ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yakan ce ba wadda zai wa'astu in ba masu hankali ba. To yanzu masu hankalin ne Allah zai jero suwaye masu hankali, don ka gane kana da hankali ko baka da hankali. Ka gane kuma meye hankali, abinda kai kake kallo hankali shine hankali. Allah ya ce wadda ya yi imani da wannan abu da muka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ɗaya yake da wadda bai yi imani ba. Wadda bai yi imani ba makaho ne. Allah sai ya ce to amma fa wannan littafi mun saukar da shi ne don mu wa'aztar da mutane. Allah sai ya ce to amma ba mai wa'aztuwa da shi, Allah ce in ba masu hankali. Kamar yadda muka faɗa wurare da yawa Allah yakan ce fir ba ma wadda zai wa'aztu da Alkur'ani, Allah ce in ba mai hankali ba.
Abu na farko, Allah sai ce allazina yufuna bi ahdillahi. Sifar su ta farko masu hankali su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware alƙawuran da ke tsakaninsu da Allah, ba su warware alƙawuran da ke tsakaninsu da bayan Allah. Wato yana daga cikin abu mafi girma da ya kamata ka dinga kwana kana tashi da shi, shine duk daren daɗewa akwai ran da za ka je ka tsaya ku yi magana da Allah. Wannan ka dinga sanin haka, hakan kuma da gaske ne, kuma wallahi ba fashi. Annabi ya ce ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da Allah kai tsaye, babu ɗan tafinta tsakaninsu. Wannan abun da kake ji ake faɗa, wallahi malam, kar ka yi aune gobe ka ga matakin farko a kanka shine na barin duniya. Wannan shine hankali. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi akyas, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai waye mafi wayo, waye mafi hankali? Kala ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, shine wanda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda yafi shiri da tanadi ma abunda zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shine mafi hankali. Mun ji tambayar ayyul mu'minina akyas, ya ce ma annabi a mutane a cikin mu'minai, inda a ce duk masallacin nan mun mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma annabi, a gungunmu na mu'minan nan waye kuma yafi hankali? Kala sai annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda a tsakaninmu yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, yafi kuma tanadi da shirin ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce ula'ikal akiyas, waɗannan su ne masu basira da hankali a cikin mu'minai. Babu wani daga cikinmu face akwai yarjejeniya tsakaninsa da Allah akan dalilin da za a kawo shi duniya shine zai zo ya bauta ma Allah, kuma zai kaɗaita Allah da bauta. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Kalubala shahidna. Duka ɗan adam muka ce Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu, kuma kai kaɗai za mu kaɗaita da bauta. Babu wani ɗaya daga cikinmu face sai da ya yi alkawari ma Allah cewa idan Allah ya kawo shi duniya zai tsaya ya bauta ma Allah shi kaɗai, ba zai yi tarayya da shi ba. Wannan dalilin ya sa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo mata manzo, manzon sai ya zo ya tunasar da ita akwai fa alkawari da yarjejeniya tsakaninku da Allah. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ne abin bautar ku ni kadai ba abokin tarayya ba. Kalubala shahidna, duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wasalam suka ce Allah mun shaida haka ne, kuma mu shaidu ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na kafa ku ne shaida akan kanku da kanku don kar mu haɗu da ku ranar alkiyama. Allah ya ce ku ce mini kun manta ko kun gafala, kun rafkana, wani abu ya ɗauki hankalinku. Allah ce kar mu haɗu da ku ku ce kun rafkana. Wa id akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah sai ya sanya 'yan adam su zama shaida akan kansu da kansu. Bai ce mala'iku ku zama mun shaida ba, bai ce aljanu ku zama shaida ba, bai saka wani jinsi su zama shaida akan 'yan adam ba. Allah ya ce ma 'yan adam ku ku zama mun shaidu akan kanku da kanku. Ƙalubala shahidna, duka muka ce Allah mu shaida. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyama, bi ma'ana li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce to kar mu haɗu da ku ranan alƙiyama ku ce kun rabkana, Ko kun gafala daga wannan alkawari da yarjejeniya. A wani waje Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku, ma'ana me ya same ku ba za ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran ku zuwa ga ku yi imani da Ubangijinku, sai Allah ya ce wa qad akhadha mithaqakum, alhalin Allah ya riƙe alƙawarinku, kun yi yarjejeniya da shi, za ku tsayu akan kaɗaita shi da bauta. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, sai ya ce wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi, da alƙawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Wannan abu ne na farko da Allah zai fara tambayanka a ranar alkiyama. Shin ka san dalilin da yasa na kawo ka duniya? Kai da kanka zaka ce Allah na sani. Me ya kawo ka duniya? Zaka ce Allah na zo ne in kaɗaita ka da bauta. Sai ya ƙididdige maka shekarun da ya baka. La tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin an umrihi fi ma abnahu. Idan shekara 60 Allah ya baka, sai ce maka to shekara 60 da na baka nan me kai ta yi a duniya har suka kare? Ba wadda ba zai lissafa abin da ya yi a shekarunsa ba. Idan shekara 70 ne, idan shekara 100 ne, Allah zai ce na baka shekara kaza da watanni kaza da kwanaki kaza. Allah zai ce ka yi mishi bayani waɗannan shekaru meye ka yi ta yi har suka ƙare a rayuwar duniya. Kai da kanka da ka yi lissafi. Shi dai ga abin da ya kawo ka duniya don shi. Saboda haka duk abin da kake yi a rayuwar duniya ribar kafa ne. Ofis ɗinka ribar kafa ce, kasuwanka ribar kafa ne, nomanka da kiwonka ribar kafa ne. Duk abin da ka gani a duniya ribar kafa ne. Amma dalilin ka zuwa duniya wallahi don ka yi addini. Idan kuma ka gabatar da wani abu a duniya akan addini, wallahi za ka yi nadamar ranar alkiyama. Za ka yi nadamar ranar alkiyama. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a a wata ƙasa ko a wata jiha. Sau da yawa idan ka je jami'a a wata ƙasa za ka samu ƙungiyar ɗalibai 'yan ƙasarku ko ƙungiyar ɗalibai 'yan jiharku. To ka ƙaddar sai ka shiga hidiman wannan ɗaliban. Duk ɗan Najeriya in bayi da lafiya kai ne za ka yi ta struggling, yayi za a yi a yi jinyansa, yayi za a yi a dawo da shi gida, yayi za a yi a yi sosin kuɗi, a yi abu kaza, a yi abu kaza. In ya samu matsala da jarrabawansa kai ne mai shiga da fita a warware wannan matsalan. Duk wannan hidima da ka ɗauka ba ruwan jami'a, in ba ka yi abin da ya dace ba koran ka ta yi. Ba za ta kalli ai gashi kana hidima wa ɗalibai ba. Me yasa? Saboda ba wannan ne ya kawo ka jami'a ba. Aikin alkhairi ne, eh aikin alkhairi ne, amma ba abin da ya kawo ka ba kenan. Saboda haka idan karatunka bai yi kyau ba, ba ruwanta da kai mai taimakon ɗalibai. Idan kuma ka je baka taimaki kowane ɗalibi ba, sai kuma ka yi abin da ya dace na karatunka, za ka fita da sakamako mai kyau. To abu na farko Allah ya ce allazina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Wannan alkawari mun yi ma Allah cewa za mu kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Dalilin samar da kai, dalilin halittarka, dalilin kawo ka duniya shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Saboda haka a wajen Allah addini shine lamba ɗaya. Duk abin da za ka ba ma rayuwarka ko me, ka dubi lambar da ya kamata ka bashi ka bashi, amma addini shine lamba ɗaya. In ka sa addini a lamba na biyu, wallahi ka faɗi. Saboda haka sifar masu hankali na farko shine allazina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alƙawuran Allah. Sun ɗauki alƙawari ma Allah za su yi abu kaza, za su yi abu kaza, za su yi abu kaza, za su yi aiki kaza. Allah ce to wannan aikin suna masu cika shi. Wala yanquduna al-mithaq, Allah ce ba su warware wani alƙawari da ke tsakaninsu da Allah, ba su warware wani alƙawari da ke tsakaninsu da bayin Allah.
Wannan shine sifar ulul albab na farko, shine tsayuwa akan alkawari da yarjejeniya da yake tsakanin su da Allah. Na biyu Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, kuma su ne suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi na zumunci ne, sadakoki ne, salloli ne, ayyukan alkhairi ne. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, Allah ce suna sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Wa yakshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi a ranar alkiyama. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Abu na farko da malamai suke ambato a ciki shine sada zumunci da kuma dukkan ɗa. Shi zumunci abu ne da Allah ya kulla, shi yasa ba a baka zaɓi a kansa ba. Alaƙoƙi da bayi suke da shi a tsakaninsu, akwai alaƙar da ita an baka dama a kanta, kamar matarka da ka aura, an baka dama ka zaɓa, ka amince, ita ma an bata dama ta amince, kafin kuka zo kuka fara zaman. Shi yasa kuma aka baka dama in rabuwa ya zo a rabu. Abokinka da kuka haɗu, ko kuka haɗu kuka ƙulla abokantakanku da zamantakewanku, idan wani dalili ya zo da za a rabu, sai a rabu. Amma ƙaninka ba ku kuka ƙulla alaƙar ba, kawai shi ma ya tashi ya ga wannan wansa ne, wane babbansa ne, wane yayansa ne, ba wadda aka bashi takarda ya cika ya zaɓi ƙannansa da yayu, haka kawai ya tashi ya gansu. To wannan alaƙan tun da ba hannunka wajen ƙullata, kuma baka da dalilin yanke ta, baka da dalilin yanke ta. Shi yasa duk wanda zai sa hannu akan yanke zumunci, take Allah zai tsine mishi albarka. Yana daga cikin ayoyin gaba. Wallazina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, waɗanda suke yanke abin da Allah yayi umarni a sadar zumuncinka, Allah ce ula'ika lahumul la'anatu, la'anar Allah ta tabbata a kansu. A suratu Muhammad Allah yake cewa afa asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullahu fa asammakum wa a'ama absarakum. Duk wani yunkuri da zaka yi in yana alaka da yanke zumunci kai tsaye, Allah ke tsinuwa a kansa. Saboda shi alaka ce da Allahn da kansa ya haɗa. Ai yanzu a gidanku akwai danginku da 'yan uwanka, ni ma akwai dangina da 'yan uwana. Me yasa ban fito a cikin familinku ba? Me yasa akwai hikima ko babu? Akwai. So babu dama inda ka samu kankan kuma ka ce wannan alakan kai baka yarda da ita ba. To yana daga cikin abu na farko da yake shiga wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, masu sadar da abin da Allah ya ce a sadar. Zumunci yana daga cikin mafi tsadar abin da mai hankali ke sadar da shi. Kawai ka kalli wannan kanin kan Allah ne ya haɗa ka da shi, ba kai ka zaɓa ba. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima. Wannan ƙanin mahaifinka ne, wannan ɗan ƙanin mahaifinka ne, wannan wa ko ƙanin mahaifiyarka ne, haka kawai kawai gari ka gansu. Wannan alaƙar ga mai hankali bai kamata ya ce zai yi faɗa da ita ba. Me yasa? Saboda shi ma haka ya ganta. Saboda haka za ka mu'amalance su, za ka sadar da zumuncinka da 'yan uwanka gwargwadon yadda shari'a ta ɗora ka kai. Abinda kuma ya zo maka sun kuyan haka, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Tsari da Allah ya ba ma rayuwa da yawa mutane suna wahalar da kansu akan abin da ba shi ya kamata a ce sun wahalar da kansu ba.
Me yake kawo haka? Shine rashin lura da tadabburi a game da rayuwa. To yadda abin yake, Alhaji Salisu, mutum zaka same shi yana da ɗansa da 'ya'yansa da matansa. Zaka samu 'ya'yankan nan su suka fi kowa moran dukiyarka, karatunsu, bukatunsu, rayuwarsu, ɗawainiyarsu. To amma ɗanka ma da ya fi kowa moran dukiyanka yake maka abin da baka so, balle wani wadda baka mishi abin da kake ma ɗanka. Ga wadda ma kake kashe mai dukiyarka yana maka abin da baka so. To me yasa don wani haka kawai kuna zaune da shi, wataƙila ofis ne haɗa ka dinga ɗaga hankalin kawai yana maka abin da baka so? In abin da kake son ne, ga waɗanda ya fi kamata su maka. Ya kamata ka lura, ya ɓata maka rai, ya ɓata maka rai. To ga wadda dare da rana kana cikin hidimansu ma suna ɓata maka rai, don me wani bare don ya ɓata maka rai zai ɗaga ma hankali? Idan a maka abin da kake so ne, ai ga wadda suka fi dacewa su ma. Kuma waye tunaninka duk girman Abujan nan aikin sai maka abin da kake so, waye shi? Babu. Kai kuma ka duba waye kai aikinka ka yi mishi abin da yake so? Babu. To wannan yakan koya wa mutum yadda ya kamata a ce ya rayu. Shi yasa Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda mutane sun gane sirrin da ke cikin wahayi, wallahi har waɗanda ba su yi imani da ƙur'ani ba da su zo su riƙe ƙur'ani don su ɗebi alkhairan da ke cikinsa. Idan da mutane suna tadabburi akan saƙonni da yake cikin Alƙur'ani da sunna, wallahi har wadda ba su yi imani da Alƙur'ani ba da su rungumi ƙur'anin don ɗiban abun da yake ciki domin inganta rayuwarsu. Amma wani tunani ne wato aka riga aka cusa mana a cikin tunaninmu. Wannan tunanin sai ya hana mu moran Alƙur'ani, ya hana mu moran addini. Wato nuna mana cewa shi addini kamar wani aikin lahira ne kawai. Jama'a mun fahimta? Wannan tunanin ya hana mu mori addini. Duk wanda zai kalli addini sai ya dinga kallon shi addini wani abu ne kawai na lahira, bai shafi duniyarsa ba. To saboda haka in abu ya shafi duniyarsa ba ruwansa da addini, sai in zai yi maganar lahira ne sai ya ɗauko addini. To da yawa sai suka ɓarar da alkhairan duniyan saboda wannan tunanin. Yanzu a Ƙur'ani akwai suratul Talaq, suran shika. Shikan ma a lahira ake yin sa? Eh, duk yayi za a gyara maka zamanka ne a gidanka? Yayi za a yi zaman aure? Yayi za ka kula da matarka? Yayi za ta kula da kai? Yayi wani zai yi abu kaza da wani? Yayi makwabci zai zauna da makwabci? Duk wannan hakokin makwabtakan a lahira ne za a je a yi shi? Ina a duniya ne da a yi. To wannan tunani da yake cikin abunan ɗin mutane sai ga mutum a cikin damuwar da ga mafita a cikin addini, to amma tun da yana ma addinin kallon lahira ne, kuma shi yanzu lahiran ba ita bace a gabansa, sai je ya fada cikin wata musiba. Yayi za a yi malam idan da tunani mai kyau a ce Ubangiji ya yi magana baka gamsu ba, wani farfeso ya yi magana ka yarda da shi? Wannan ka yarda Ƙur'anin nan maganan Allah ne, ko wannan maganan da ka ji ka yarda Annabi Muhammad ne ya yi ta, yaya za a yi wani mai fashin baki ya zo da wani abu da zai kai abin da yake cikinsa? Ba zai yiwu ba. To kaga rashin hankali zai kai mutum zuwa ga haka. Shi addini wato wani irin dafa duka Allah ya ma rayuwar musulmi. Wallahi babu abin da musulmi zai nema a wajen addini sai dai wani ya zo ya ara ya yi amfani da shi. Amma wallahi musulmi bayi da buƙatar sai ya sa kafansa a waje kafin ya nemi wani abu. Wallahi haka Allah ya shirya addini. Ya ce shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce mun haɗo muku da na Annabi Ibrahim da na Annabi Musa da na Annabi Nuhu da na Annabi Isa. Allah ya ce muka haɗa da shari'ar da muka ba wa manzon Allah. Allah ya ce duka muka ɗora ku a kai. Shi yasa idan da yanzu da a samu wani likita da ya mutu, shekara 40 ko 50 da ya wuce, likita ne ƙwararre, a tada shi yau a ce mishi ya je ya ga patient, magungunan da zai rubuta za ka samu kwaba ne, domin an wuce abin da ya sani. Kun gane magana? Yau a ce akwai wani likita ya mutu shekara 50 ko 40 baya, yau a tada shi ya rayu, a kawo shi wani asibiti a ce ka duba majinyata, magungunan da zai yi ta rubuta wa mutane za ka samu waɗansu ma an bar amfani da su. Saboda ka in yana buƙatar ya zama likita kuma sai ya zama updated a yanzu akan halin da ake ciki. Saboda ka idan da akwai wani ƙwararren makanike da ya mutu kamar shekara 40 da ya wuce, yanzu a tada shi a kawo mishi motocin, waɗannan motocin zai rasa ya zai yi da su, saboda ba irin motocin da ya sani ba ne. Amma yau inda Allah zai tada su Imamu Malik, suna tashi za su fara fatawa. Su ba su da buƙatar sai an sake wani sabis. Inda su Shekul Islam Ibn Taymiyya yau Allah zai tada su, fatawa kawai da su fara. Inda su Malam Bakar Mahmud Gumi yau da su da fatawa kawai da su fara. Amma in dai ba addini ba ne aka wuce ka shekara 40, to sai ka zo ka san yau me ake ci. Saboda haka addini shi wani abu ne da Allah wato ya tsari ne na Allah, ai ba zai taɓa yiwuwa ya zama tsari na wani ɗan adam ba. Saboda haka duk abin da addini ya zo da shi, ka daina kallon kamar addini ba zai amfane ka a duniya ba. Ka dubi ayoyin Alkur'ani, duk inda Allah ya zo magana akan shari'arsa sai ka gana fi duniya wal akhirah, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, a duniya da lahira, a duniya da lahira. Saboda haka rayuwarka rayuwa ce da za ta inganta. Saboda haka Allah sai ya ce walladina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi na zumunci. Wa yakshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi. Allah ya mana hisabi mai sauƙi. Ba abin da bawa zai taras mafi tashin hankali a ran haɗuwansa da Allah kamar idan azabansa, hisabinsa ya tsananta. Allah ce to suna tsoron haka. Suna tsoron haka, wannan zai sa su kiyaye abin da Allah ya yi umarni a kiyaye. Me yasa? Saboda suna tsoron Allah, suna kuma tsoron mummunan hisabi. Waɗansu da Allah ya faɗi munanan ayyukansu sai ya ce walahumul la'anata walahum su'ud dar. A wani ya ce walahum su'ul hisab, suna da mummunan hisabi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga cikin sifar mai hankali, abu na farko shine imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi. Yana daga cikin sifofinsa shine cika alƙawurra da yake tsakanin shi da ubangijinsa. Yana daga cikin sifofinsa shine mutum ne mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah ba a yi wa'azi ka yi kuka ka tashi ka je ka ci gaba da laifukan ka shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Abinda Ubangiji ya hane ka bayan ka yi kuka kuma ka gyara. Sannan suna tsoron mummunan hisabi. Wallazina sabaru, Allah ya ce kuma su ne waɗanda suka yi haƙuri, sabaru bitiga a wace rabbihim, saboda ganin fiskar ubangijinsu ranar alkiyama. Mu'mini da su ga Allah ranar alkiyama, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. To sun yi haƙuri ibtiga a wace rabbihim, don neman fiskar ubangijinsu.